Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Sheikh Ibrahim Makari ya kasance shi ne limamin masallacin Central Mosque, wato masallacin babban birnin tarayya na Najeriya, Abuja. Shehin malamin dai a yayin da yake yin wata lacca ya yi wani bayani, sannan kuma bayanin nasa ya ja hankalin mutane sosai. A malamin dai ya yi bayani ne akan yanayin abubuwan da aka yarjewa mutum ya yi a yayin da ya shiga ƙuncin rayuwa domin ya ceto kansa daga halaka. Sanin kowa ne cewa a musulunci akwai abubuwa da dama da aka sahalewa mutum ya yi domin ya ceci kansa daga faɗawa halaka. Domin kuwa an bai wa rai muhimmanci sosai. To sai dai kuma a nan malamin ya kawo wani al'amari wanda yake ɗauke da shubuha, wanda kuma ya ja hankalin mutane ake ta surutai da kuma cece-kuce a kansa. Inda shehin malamin ya bayyana cewa an bai wa mace dama ta yi zina ko kuma ta ba da kanta a yi lalata da ita domin ta samu abin da za ta ci idan ta shiga cikin wani yanayi na matsananciyar yunwa, domin kar ta bari yunwa ta hallaka ta. Wannan abun shi ne ya bai wa wasu mutane da dama mamaki ganin cewa malamin ya bayyana yadda addini ya halasta wa mace ta yi zina domin ta ceci kanta daga halaka idan har yunwa wato ta dame ta. To sai dai kuma wasu suna ganin cewa wannan ƙaulin da malamin ya yi kwata-kwata bai dace a ce ya yi shi ba, domin kuwa ko da akwai wannan damar an ba da ta a musulunci, kasancewar ba a taso da saninta ba, kuma mutanen yanzu wanda suke rauni ya yi yawa a cikin imaninsu, idan har za a ba su ƙanƙanuwar dama za su yi amfani da ita su wuce gona da iri, sannan kuma sai su kafa wato hujja da abin da malamai suka kawo na cewa ga abin da ya kamata, ga kuma abin da musulunci ya yarda da shi. Misali, mata da suka kasance malalata ana iya ba su dama su kasance sun yi amfani da ita sun kuma sahalewa rayuwa akan wannan su ci gaba da aikata zina, wanda wasu suke ganin cewa kwata-kwata wannan furucin da ya yi bai kamata a ce ya yi shi a wannan wato gaɓar ba. Wasu kuma da dama suna ganin cewa shi fa malami ne kuma yana faɗin abin da ya sani ne dangane da ilimin da Allah ya ba shi, saboda haka ba shi ne ya ƙirƙiro ya faɗi hakan ba, musulunci ne ya zo da hakan, saboda haka babu wani dalilin da zai sa a ce ya ɓoye. Wasu kuma suna ganin cewa batun nashi kwata-kwata ba a musulunci yake ba, ya yi amfani dai da wasu littattafansu na ɗariƙa ne ya yi wannan karatu, inda kuma ya bayyana hakan a bisa ra'ayi da kuma fahimta irin tasu ta ɗariƙarsu. Inda wasu kuma suke ganin cewa duk abin da ka ji malami ya faɗa mafi yawanci bai faye faɗan abin da ya kasance shaci faɗi ba, yana faɗan maganganu ne wanda suka kasance ya samo su ne daga wato hujjoji da kuma wato shaidunsa da yake da su masu ƙwari. Ko ma dai menene, a matsayinsa na malamin addini wanda yake faɗa duniya ta ji, ya kamata a ce yakan sirranta wasu abubuwan duk da yadda suka kasance an ba da dama. To amma kuwa a nan wuraren maganganun da ya faɗa sun jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta na zamani. Da farko dai kafafen sada wato zumunta da kuma gidajen jaridu da kuma 'yan jaridun kansu su ne suka fara ririta wannan magana, aka dinga yawo da ita a ko'ina a kowane lungu da saƙo, inda mutane da dama suke faɗin albarkacin bakunansu. Mafi yawanci mutane sun fi karkata akan maganar ne sakamakon sun ji ta a matsayin wani baƙon abu, domin kuwa magana ce wadda ba kowane malami ne ke iya fitowa ya bayyana ta ba. Za a iya cewa dai a kafitanin malaman da muke da su a Najeriya a yanzu wanda suka shahara suka yi suna suka kuma wajen wato suka ƙware wajen yin wa'azuzzuka wanda al'umma suke bibiyar su sosai, ba a samu wani malami da ya fito ya yi bayani ko kuma ya yi tsokaci a cikin wa'azinsa ya kawo wannan ƙaulin sai Sheikh Ibrahim Makari. Wannan shi ne karo na farko shi ma da ya kawo wannan bayani a cikin wa'azin nasa, wanda a saboda haka ne ma mutane abin ya ja hankalinsu sosai. Da ka ce wani ƙauli ne wanda yake ɗauke da wato shubuha amma kuma mutane da sun riga sun saba da shi. Misali, idan mutum ya kasance matafiyi guzuri ya yanke masa a daji ya kuma rasa inda zai samu abin da zai ci, yana iya cin mushe duk da cewa an san cin mushe haramun ne. To wannan wani ƙauli ne wanda ya kasance mutane da dama sun riga sun san shi, an kawo shi a cikin misalai da yawa a yayin da malamai suke yin wa'azuzzuka akan abin da ya shafi wannan ɓangaren.
Wanda kuma aka bayyana cewa idan mutum ya samu mushe ya gasa yana ci, daga lokacin da Allah ya kawo shi wani wuri inda abinci ya samu, to ya yadda sauran naman da ya rage masa na mushen da ya gasa, sannan kuma ya ci gaba da cin wato halattaccen nama. Wannan an yarje wa mutane. To amma kuma batun yin zina domin a samu abinci idan abinci ya yanke wa mace, magana ce wadda ta kasance malamai gaskiya ba su ba da ƙarfi a kanta ba, kuma ba su yi fatawa sosai a kanta ba. To sai dai kuma duk da cewa malamai ba su yi fatawa da yawa akan wannan ƙauli ba, a yanzu tun da dai Sheikh Malam Ibrahim Makari ya kwanto wannan kura, ya zame wa sauran malamai masu yin wato nasiha, wa'azuzzuka da kuma wato lakcoci akan kafafen sada zumunta, ya zame musu dole su fito su wato yi fashin baƙi akan wannan batu, domin fashin baƙin da za su yi shine kawai abin da zai wato kore shakku da kokanto akan masu wato sauraron malamai a kafafen sada zumunta a yanzu haka, wanda wato gazawar malamai akan yin bayanai akan wannan batu domin su ƙara fito da gaskiyar maganar a fili yana iya jefa mutane da dama cikin shubuha da kuma kokanto. Allah ya sa mu dace.